Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na Matasa 360. Sunana Abdulhamid Suleiman, wanda aka fi sani da A-Style, tare da
Hafsat Usman. Masu kallon mu, kamar kullum yau ma shirin na tafa da fannonin da muka saba kawo muku, kama daga dandalin matasa inda muke hira da matasa da suka yi fice a fannoni daban-daban na rayuwa.
Kuma za mu leƙa mu ga yadda muka yi hira da mawaƙi matashi a dandalin nishaɗi mai suna Yaro 2K.
Inda sai sa suka gwangwaje kenan.
Da kuma kundin rayuwar matasa.
To masu kallon mu, sai mu ce ku gyara zama don kallon shirin. To masu kallon mu, a dandalin matasa na wannan mako za ku ji hirar da muka yi da fitattun matasa masu ba da goyon baya a fannin matasa masu kimiyya da fasaha da kuma masu baiwa, da irin tallafin da ya kamata a ce an ba su daga bangarori da dama. Sai ku ce ku kasance da mu.
Ni fa ina da baiwa fa.
Wani baiwa me kake da shi?
Waka.
To yayi kyau.
Ku biyo mu.
Assalamu alaikum masu kallon mu, muna farin cikin kasancewa da ku a dandalin matasa na wannan mako, inda a yau za mu tattauna batu mai matuƙar mahimmanci ga ci gaban matasa da ma kuma bunƙasar tattalin arzikin ƙasar mu gabaki ɗaya. Muna tare da Aisha Ibrahim Ismail da kuma Abubakar Sarki, matasa ne kuma masana a wannan fannin da za mu tattauna. Muna farin cikin kasancewa da ku.
Assalamu alaikum, ma muna farin cikin zuwa wannan wuri.
Alaikum assalam. Na'am, to bara mu fara da ke tun da ke ce a hannun dama na. Babu shakka Allah ya albarkaci ƙasar mu da matasa masu fasaha na musamman ma na fannin kirkire-kirkire. Sai dai kuma musamman matasan nan da dama ba su san ma suna da wannan baiwar ba, balle ma su yi amfani da shi. Ta yaya za a su gano baiwar da suke da shi da kuma yadda ma za su yi amfani da shi?
Eh to, gaskiya gaskiya ne ƙasarmu muna da matasa masu yawa da suka da fasaha da yawa wanda kuma ba su san ma da shi ba. To za daga tana abin yana faruwa ne tun daga farko, tunda yaro yana makaranta za ki ga ya fi karkata wannan hankalinsa zuwa wani abu.
Na'am, hankalin shi zuwa inda ya fi so.
To daga nan kamata ya a ce malamanmu sun fara bashi, suna taimaka mashi wanda su maida hankalinsu su ma ga nan su fahimci shi ainihin menene ya fi wannan.
Su fahimci. So,
Eh to sai kuma a ɗan dinga bashi support inda zai shi ma ya samu dama ya fahimci ma me yake yi.
Na'am. To abin da ya faru ya kamata a ce tun daga wannan matakin kenan ya kamata.
Yawa. Abin tun daga yawa tun daga wannan matakin ya kamata a ce an san abin da ake yi. Tunda in kika duba ƙasashe da suka ci gaba, idan ko tun daga nursery school za ki ga idan yaro wani yaron da akwai logo na wasa, za ki ga ya fi mai da hankalinsa wurin gine-ginen logo ɗin.
Na'am.
Wani kuma za ki ga a'a, shi zane ne kawai, idan aka zo zane nan ne hankalin shi ya fi tafiya. To sai ki ga malaman suna mai da hankalinsa zuwa ga wannan abu.
Da wannan fannin da ya fi ƙwarewa.
Yawwa, eh to haka ne za a fahimci ma me yaron ya fi mai da hankali.
Na'am. Wato makarantunmu suna da gudunmawar da za su.
Yawwa, malaman musamman makarantu suna da gudunmawar da za su bayar sosai a wannan fanni.
Na'am. So bari mu je ga Abubakar. Ta yi magana, ta yi shimfiɗa in ce mai kyau game da irin rawar da makarantu da malamai ya kamata a ce sun taka don taimakawa yara tun daga lokacin da suke a mataki na ƙanana zuwa manya. Me za ka iya cewa game da namu yanayin karatu da kuma yadda za su iya tallafa musu a wannan fanni?
To, ita wannan gidauniya ta Gifted and Talented Foundation yana daga cikin dalilin da ya sa muka yi haɗin gwiwa da Department of Special Education na Bayero University kenan. Saboda su masana ne na wannan fanni, sun san su waye suke da waɗannan baiwa, sun san yadda za su iya zaƙulo su. To a cikin ɓangaren mu na wajen zaƙulo su waɗannan 'yan baiwa, mun yi haɗaka da su yadda za su iya bambance su san waye yake da wannan baiwar kuma ya yanayin baiwar su take. So yana da kyau a ce a makarantu ma tun daga nursery school ya ce dama yana da kyau a ce akwai counseling guidance and counseling unit a makaranta. To tun daga nan su kuma dama wanda yake sun yi karatu ne a wannan ɓangaren special education, wanda yake za su iya zaƙulo a cikin ɗaliban, sun san wannan ya fi wannan, wannan ga irin ilimin shi. Daga nan sai a rinka bambancewa tun daga wajen karatun already an riga an fahimce ka, saboda shi yaro ba lalle shi ya sani ba, amma shi malami da yake ya karatun abun yana da ilimin abun zai fahimci cewa wane yana da baiwa iri kaza. Don haka tun daga nan sai a rinka ɗora shi akan hanya ana guiding ɗin shi Ta inda zai tashi a gaba ɗaya sai ya tafi ta wannan ɓangaren. Amma ba kamar a ce yanzu yaro yana da wata abin nan baiwa ba, sai ya gama ƙarshen ta ƙoƙari ake a daƙile shi. Wataƙila iyayensu suna da burin su ɗora shi akan wani abu, ba a duban wannan baiwar da yake da ita. Kuma inda yaro yake da interest a kai, nan ne inda hankalin sai fi tafiya a kai. Sai a zo a ɗora shi akan wani ƙadamin da yake kuma zai zo ya saki interest, bai da interest a nan, amma saboda an sa shi dole yayi, sai ya ga sai ya riga ya zama adult, ya gama karatu akan abu, sai ya ga ya saki din ya koma kuma ɓangaren da yake so.
Inda yake so tun asali kenan.
In ga an yi an gudu an yi ba a yi ba kenan.
So wannan ma idan Malama Aisha, game da matasan da suke ma da wannan rabon na zuwa makaranta, kiga wasu da dama ba su samu daman zuwa makarantar balle har a ce malami ya gano baiwansu balle ya dora su akan turbar da ya kamata. Kiga wasu ne a ƙauyuka suke balle su, na'am.
Gaskiya, gaskiya.
To irin waɗannan matasan ta yaya za a taimaka musu, ko kuma me ya kamata a ce an sun sani don su taimaka su gano abin da suke da shi?
Eh to shine wannan organization namu muna binciko su ne ta hanyar medias da yawa, gidan rediyo, akwai internet, duk mun baza. Akwai kuma a local government mun ba da forms wanda idan aka ga yaron mai wannan abun a bashi wannan form a ciki, sai a kawo mana, mu kuma za mu neme shi sai mu ga yaya abubuwan suke, menene wannan fasaha tashi. Ta nan ne za mu taimaka sai mu nuna mishi, a wane ka ga fa wannan abu da kake yi wani abu ne mai mahimmanci wanda zai iya taimaka maka har ka taimaka ma al'umma gaba ɗaya da ƙasar gaba ɗaya.
Da ma sauran al'umma.
To wannan dai su ne hanyoyin da muke bi mu ɗan binciko su tukunna.
Na'am, to masha Allah. Abakar, game da irin abubuwan da zan ce idan kai la'akari da ƙasashen da suka ci gaba, matasansu su ne ƙashin bayan al'ummansu, su ne akan gaba kuma su ake ba ma kulawan da ya kamata a ce sun kai ga matsayin da har suka ɗora kansu a kai. So idan kai la'akari da namu nan ƙasar, matasanmu suna da wannan fasaha da kuma basira. Shin me yasa har yanzu ba mu kai ga wannan matsayin da na sauran ƙasashen suka kai ba?
To da farko dai a population ya nuna cewa matasa su suke da mafi rinjaye na population ɗin ƙasar nan tamu. So in gwamnati ta dawo ta mai da hankalin kanta akan matasa, zai kasance tunda matasa mu muke da mafi rinjaye, in ta mai da hankalin kanta akan matasan, to su kuma suna da shekaru ne dama matsakaita, wanda yake in aka bunƙasa su zai kasance bunƙasar su zai zama na bunƙasar ƙasar. Amma duk inda ka yi watsi da matasa, baka taimaka musu, baka dafa musu, to za a shiga garari. To da wannan ne wannan Gifted and Talented Foundation ta gani ya kyautu da a ce muna da mutane masu baiwa da basira, to amma ba wani abu da suke iya yi. Wasu akwai ɗan problem na finances, wani akwai problem na commitment. Gashi dai yana da baiwar amma bai da will ɗin da zai tashi ya zo ya yi abin da kansa. Don haka yana neman wanda zai ɗan coaching ɗin shi ya sa shi akan hanya. So wannan ne ya sa muka fito muka ce to ya kyautu mu kewaya mu zaƙulo duk ƙasashen da muka duba. Misali zan ba mu da ƙasar China. Yanzu ƙasar China tana ɗaya daga cikin wanda ake ganin leading economies. Da me suka yi? Da ilimin da ke cikin ƙasarsu suka yi amfani da shi. Suka ringa ɗauko mutane masu baiwa, masu ilimi daban-daban, suka ɗora su, suka taimaka musu, suka tashi su har suka zama abin da suka zama. Yanzu da su ake tunƙaho a duniya. Duk wata ƙasa in za ta duba aka ji magana da za ta fara faɗa, China take magana. To me yasa mu Najeriya gashi muna da shi ba za mu iya yi ba? Mun ɗan ga mutane masu baiwa daban-daban haka, amma lokacin da muka fara program a gidan rediyo haka da kuma a social media da muka ringa tallatawa, Allah ciki ikon shi sai ga mutane kawai suna barkowa. Ina ji a cikin satin farko sai da muka yi rajista mutane sun kai 200 wanda suka zo suka yi rajistar kansu.
So mun kai ga ma irin matasan da a ce suna ma da baiwan, sun gane baiwar da suke da shi kuma sun san da za su sarrafa wannan baiwan don taimaka ma kansu, amma kuma sai ka ga ba kasafai aka fi samun wanda suke tashi ba, sai ka ga duk an dogara da gwamnati, aikin gwamnati nake so, aikin gwamnati nake so. Shin me za a iya yi don ganin an canza tunanin matasa game da haka?
To wani yana daga cikin dama kalubalen da muka ɗauka muka ce muna son mu gani, saboda gaba ɗaya mu a ƙasar mu mun fi gane da cewa aikin da ake kira a turance white collar job. Kowa kawai tunanin shi ya zo ya zauna a office ya rubuta takarda ya tashi. Kowa irin tunanin da yake kenan. Duk wanda ya je makaranta za ka ga tunaninsa kenan. To mu burin mu a ce mun bunƙasa mutane su san da cewa suna da sana'a a hannu, za su iya bunƙasa sana'arsu. Kuma yana fara sana'a tana iya faruwa ne sai in ka gane cewa kana da talent a kankin kanka. Ba wai lallai sai ka zo ka iya sana'a ta abu kaza ba. Akwai wani abu, wani ɗan Talent ne za ka gani ɗan ƙanƙani ka raina shi, amma kana ɗaukan shi sai ga jama'a suna sha'awa. Kuma wannan sha'awar da suka yi na wannan basirar da kake da shi ko wannan hikimar baiwar da kake da shi shine zai zama bunƙasa wanda mutane su ma su ji daɗi na daga wannan baiwar da kake da shi, sannan kai ma kuma ya zama na ka zama wani abu. America ba babban abin da ya bunƙasa America irin respecting na talents. Ƙasar Amurka sun respecting talents, kuma abin da suka riƙe kenan da har ya kai su ga inda suke. So wannan yana daga cikin dalilin da ya sa muka ce to za mu rinka bi lungu da sako mu ga su waye masu waɗannan baiwan, mu saka musu tunanin da cewa su san da cewa wannan baiwar da suke da ita ita ce ƙashinka, ita ce damar da kake da ita. Kai ƙoƙari ka bunƙasa ta, wannan za ta sa ka zama kai ma ka zama wani abu, ka zama mutum.
So Malama Aisha, ko za ki ce wani abu game da mahimmanci ko kuma ka ba wa abin da kake da shi mahimmanci, musamman ma irin yadda muke da rena abubuwan ko kuma baiwar da muke da shi ma?
Eh, to kaman abin da yake magana a kai na ɗazu akan cewa yanda za a su yaron ma yanda za mu mai da hankali ga abin da muke da shi. Kin san tun farko an baro tukan ne a baya.
Na'am.
Saboda a makaranta, ka je makaranta, all abin da ake tambayan ka is me kake so ka zama.
Na'am.
Ba a bunƙasa, ba a nuna maka cewa ba wai lalle sai ka aikin gwamnatin nan ba, sana'o'i daban-daban wanda za a iya yi.
Sai ka
To tun daga makaranta ya kamata a fara nuna musu.
Na'am.
Ba wai kawai a'a ka zama likita, a'a ka zama gwamna ko a'a, ba lalle ta haka za ka samu wani abu a rayuwa ba. Sannan kuma yana da kyau mu mai da hankalinmu wurin nuna wa mutane cewa wannan ƙananun sana'o'in da ake renawa su ne ƙashin bayan duk wani arziki na ƙasa. Wannan dai su ne abubuwan da ya kamata a duba.
Kamar yadda idan mutum yana ma da baiwayi ko kuma za ki ga yadda matasa da dama suna da zaman banzan kuma sun rena aikin ƙananan ayyukan da ya kamata a ce an tashi.
Yau shine abin da ke faruwa.
Na'am. So wani irin kira zaki ga matasan ma zan ce kamun mu kai ga manya?
To, ina kira ga matasanmu gaba ɗaya kar mu daina rena ƙananan sana'o'i. Saboda idan muka duba ko kasuwa muka duba muka koma kayan kolin nan, ƙere-ƙeren nan, in ka duba za ka ga yawancin manyan namu ma da suka taso wasu da shi suke.
Taso, na'am.
Akwai wani maƙeri da na sani wanda a yanzu yana da gida ya fi sama da 10. Amma kuma da wannan ƙirar yayi.
Wani harkar ƙirar yake yi.
Eh, to amma ƴaƴayensa da suka taso duk sun watsar da abin su, a'a makaranta, aikin gwamnati.
Na'am.
Ƙananan sana'o'in nan su ne muhimmin abin da ya kamata mu daina rena su. Mu karɓe su hannu biyu sai mu samu ci gaban da ba ma wannan ƙasar ba ka har wata ƙasar sai an yi alfahari da mu.
Na'am, kin san aikin ƙira za a ce a ba harka ba ne na matasa tunda aikin ƙarfi ne da wuta da sauransu.
To ƙarfi, ƙarfi, wa yake da ƙarfi sama da matashi?
Gaskiya ne.
Wa yake da ƙarfi sama da matashi?
Gaskiya ne.
Su ne suke da ƙarfin, ba manya da suka tsufa ya zo musu ba. Ni dai a iya tunanina kenan.
Masha Allah. To Abubakar, me za ka iya cewa game da irin kiran da ya kamata a ce an yi wa iyaye da ma dai sauran masu hannu da shuni don su tallafa wa matasa su kuma taimaka musu wajen gano baiwar da suke da shi da kuma yadda za su yi amfani da shi?
To abu na farko shine al'umma gaba ɗaya sai ta zo ta haɗa kai sannan za a iya ci gaba. Kar mu ce komai sai gwamnati, gwamnati ce za ta yi mana komai. Yana da kyau gwamnatin ta zo ta dafa mana ta yi mana, saboda ita ce hakkinta, hakki yake a kanta na ta lura da wannan al'umma gaba ɗaya. To amma al'ummar gaba ɗaya ita kanta sai ta tashi ita ma a kankin kanta ta nuna cewa da gaske take wajen ganin ita kanta al'ummar ta daidaita. Da masu hannu da shuni da 'yan kamfaninnika wanda suke masu sana'o'i su tashi su gani cewa to gudunmawar da za su ba wa al'ummar shine su gani da cewar al'ummar nan ta bunƙasa, ta zama al'umma mai zaman kankin kanta. In kana yawo za ka ringa ganin masu sana'o'i barkatai. Tun da muka taso muke ganin sana'o'i daban-daban, muna ji da a tarihi za ka ji an ce gidan dukawa, ko ka ji an ce gidan maƙera, gidan marina, haka dai sana'o'i duk gasu sana'a daban-daban.
Duk dai wani art na
Amma yau da gobe fa yanzu sai ka ji ma banda suna na unguwa yanzu ya ɓace gidajen, saboda duk an yarda sana'ar.
an yi watsi da su.
Waccan maganar ne da muka yi na neman aikin ofis, saboda an watsar da sana'a. To ba ita kanta a nemi sana'ar ba, a bunƙasa sana'ar. Kada ya kasance cewa kawai kana an haife ka kana yin wannan sana'ar, ka yi gadonta kawai ita kake yi. A ka Shigar da ilimi da zamani cikinta. Ubangiji ya rantse da zamani.
Ƙara faɗaɗa.
So dole sai ka shigar da zamani, ka faɗaɗa ta, ka ƙara bunƙasa ta yadda za ta yi kyau, ta zama cewa ita ta zauna da ƙafarta.
Ta yi daidai da zamani.
Iya, ta daidai da zamani. Shi kullum abu yana daga cikin abin da muke ƙoƙarin mu yi a wannan foundation na cewa mu saka masu matasan masu sana'o'in nan zamani a cikin sana'arsu. Yadda yake in misali kana ɗan yin wani particular abu haka, ya zama ka shigar ka ƙara faɗaɗa shi. Kamar lokacin da muka ɗan fara haɗuwa da wasu daga cikin talents nan, akwai wanda yake ya ƙera caterpillar grader wadda take sharar ƙasa, sannan da take haƙar ƙasar, sannan yayi kamar tanka haka wadda take za ka ga gashi dai ta roba ce banga, amma ga zamani. Ina ji iyakacin sa primary school abin da yake gaya mana. Okay, ya fara junior school, bai gama secondary school ba, bai dai gama zahiri, bai gama secondary school ba, amma abin da yayi shine a turanci ake kira da robotics engineering. So wannan kaga ai waste of talent ne a ce ga mai baiwa irin wannan a ce yana zaune ba abin da ya fi shine ka jawo shi, ka nuna masa ga yadda zai bunƙasa wannan abun, ya yi shi a zamanance, ya ƙara ma abun ƙarfi. Ko bai je makarantar ba, makaranta bai zama dolen dole ba, in dai ka samu ilimin da zaka iya rubutu da karatu, to the next stage shine ka bunƙasa wannan sana'ar taka, ka tafi da ita ta zamani.
Na'am. Baiwar da kake da ita.
Mun san mutane da yawa da a duniya wanda yake ba su taɓa zuwa makaranta ba, amma sun zama wasu through sana'o'i da baiwar da suka ɗauka, suka riƙe ta, suka rungume ta, suka yarda da cewa wannan baiwar za ta iya sa su zama mutane.
To mun gode ƙwarai da gaske da irin gudunmuwar da kuka ba mu, da fatan kuma matasan da ake magana a kai za su je kuma za su yi amfani da shawarwarin. Mun gode ƙwarai da gaske. To masu kallon mu, yadda hirar ta kasance kenan da matasa kuma masana na wannan fanni na kimiyya da fasaha da kuma irin yadda za a sarrafa baiwar matasa. Da fatan matasa sun je kuma masu hannu da shuni duk sun ji kuma za su tallafa wa matasa don ganin an gina al'umma ga baki ɗaya. Sai kuma in ce a ci gaba da kallon shirin Matasa a 360.
Ke ce ta farko ta ƙarshe san kina mutu.
Waƙa na ɗauke ta sana'a.
Okay.
Sana'a kuma kana fara ta ne yayin da ka ji lokacinka na ka fara yin ta yayi.
To, masu kallon mu, barkamu da dawowa. Da fata dai wannan hirar da aka yi da matasan nan masu hazaƙa masu ƙoƙari ya ilmantar kuma ya faɗakar kuma ya nishaɗantar.
Kuma za a yi amfani da abin da aka ji.
Yawwa. To yanzu kuma za mu koma kuma mu hira da matashi mai mawaƙi kuma mai hazaƙa sosai shi ma mai suna Yaro Tuke.
Inda kuka gwangwaje kuka ba da feelings kamar da yake faɗa.
Eh, a ya iya waƙa fa. Na ji daɗin waƙoƙin shi. To, ku biyo mu ku ga yadda hirar ta kasance.
Kai nake yanzu ma a yau da kai nake.
Tauraruwa kirƙe ni amana so mi ambato.
Lale da hati sanyin rai har idaniya.
Tauraruwa riƙe ni amana san kina mutu.
Kai ne a rai zuciya na baka kai ɗaya.
Masu kallon mu, barkanmu da saduwa da ku a wannan dandalin namu na nishadi. Har kullum sunana Abdulhamid Suleiman wanda aka fi sani da A Style. Kuma yau muna tare da wani bako wanda na san kilan kun taɓa jinsa amma ba ku taɓa ganin sa ba. Yau muka kawo muku shi don ku gana da shi, mu gana da shi kuma ku gan shi. Jama'a, ku biyo mu ku ga yadda hirar tamu za ta kasance. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, mai gida, ko za ka kalli masu kallon mu ka gabatar musu da kanka kuma ka gaya musu ko kai waye?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Yahaya S. Abubakar wanda kuka fi sani da Yaro 2K.
Ok, to Yaro Tuke, a ita wannan shirin namu, a wannan shirin namu akwai tambayoyi da muke yi.
Na'am.
Kuma tambayoyin nan wani lokacin wani yana da ansoshin su, wasu kuma wani bai da su, ko ba haka ba ne? To amma na san kai kana da su saboda ai abu ne da ana tare.
To Allah ya bani ikon amsa.
Yawwa. To har za ka iya ka gaya min ko me ya jawo ra'ayinka na yin waƙa, kuma kamar yaushe ka ji kawai ra'ayin waƙar ta shigo ma kake so ka zo ka abin nan ka fara?
Alhamdulillah.
Eh.
Wato na farko waƙa na ɗauke ta sana'a.
Okay.
Sana'a kuma kana fara ta ne yayin da ka ji lokacinka na ka fara yin ta yayi.
Gaskiya ne.
Abin da kuma ya jawo hankalina na shiga harkokin waƙoƙin Hausa kai tsaye shine ina da buƙatar nima na ba wa yarena na Hausa gudummawa a cikin faɗin duniya, tunda ka ga yaren Hausa ya zama zakara yanzu a ko'ina cara yake.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yauwa, to wannan shine.
To kamar yaushe ka fara waƙa kenan?
Eh to, na fara waƙa tun shekara ta 2000, 2000 kenan ko?
Okay. Eh, eh.
To tun a wannan lokaci na fara waƙa.
Kusan shekara 16 zuwa 7 kenan yanzu.
Shekara 17 tun da mun shiga sabuwar shekara.
Mun shiga yawwa. To Kuma a waƙoƙin nan naka da kake yi, waƙoƙin iri-iri ne ai na sani ko?
Mm.
Akwai waƙa ta soyayya, akwai ta rayuwa, ka gane? Akwai ta yanayi, ta suna, ta bege.
Akwai ta suna, akwai
To wace irin waƙa kai kake yi?
Gaskiya a waƙoƙin nan da ka lissafa babu ɓangaren da ban taɓa ba.
Eh.
Na taɓa soyayya, na taɓa ƙasida, na taɓa biki ko ma in ce ina kan yin biki, na taɓa siyasa.
Masha Allah. Eh. Eh. Ah, yayi. Na'am, na'am.
Kai, in na rikiɗa har hip hop taɓawa nake yi.
Sai kana shigowa layin wasu kenan.
Eh, ina shiga layin wasu.
To kuma a waƙoƙin nan naka na san ba za a rasa wacce kai ta fi kwanta maka a rai ba, kuma kila ita ma ta ɗan ƙara haskaka tauraruwar taka. To shine ban san ko za ka iya gaya mana wacce waƙa ce bakan damiya ba a cikin waƙoƙin nan naka.
Gaskiya. Eh to, waƙa ta bakandamiya akwai ta.
Eh.
Sai dai kuma da yake ka san yanayin yadda aikin mu yake tafiya.
Na'am, na'am.
Ya danganta da wacce aiki aka fitar da script ɗinta. So bakandamiya ta tana audio, ba ta hau matakin bidiyo ba har yanzu.
Bidiyo ba. Oh.
Amma dai ina da bakandamiya kuma ko yanzu na tuna ta ina jin daɗi a raina.
To tun da kai kana jin daɗi, ya masu kallon mu za a iya rera musu ita su ma saboda nishaɗin su?
A ɗan gutsuran musu?
Eh, ɗan ɗaskwana musu ita.
To babu damuwa. Wannan waƙa ita ce Aisha.
Yauwa.
Ba kuma na yi waƙa ba ne don ina da budurwa Aisha.
A to abu dai cikin duhu. Ai ba za mu iya sani ba.
Wannan waƙa ita ce nake cewa: A zahiri bani da tamkarki, duk inda na yi da tunaninki, so nake a kullum in ganki, in ji kalaman bakinki, dan kyanki dan kyan halinki, kamalarki na daɗa surarki.
To ya isa, kada masu kallon mu abin nan yauwa, eh, ka gane, tunda ɗaskwana musu ita muka ce a yi.
Ka a kwashe daɗin tun daga nan.
To kuma a cikin wannan waƙoƙin naka da kai, kamar waƙoƙi nawa ne yanzu kake da su a ƙasa?
Gaskiya ne. Eh to, ba wai so tari in an mun tambaya ina ba da wannan amsa.
Eh.
Ba wai furta waƙoƙin yawansu a baki shine a abin da zan ce gizo yake saƙar ba.
Eh. Gaskiya ne.
Wata waƙar da kai ka manta da ita.
Gaskiya ne, haƙiƙa.
So gaskiya wajen kimanta waƙoƙin nan da dama yana ba mawaƙa matsala.
Matsala, gaskiya ne.
Saboda za ka iya faɗar abin da ya gaza haka, sannan za ka iya faɗar abin da ya haura haka.
Abin da ya haura haka, gaskiya ne.
Tun da ka ga shekara 17 ba yau ba.
Gaskiya ne.
Ko yanzu idan ka ritsa ni ka ce in kawo maka waƙoƙin da na yi daga shekara 17 nan zuwa yanzu, ai sai dai ka ɗaure ni.
Gaskiya za ku dan zan iya ɗaure ka kuwa.
Sai dai kawai abin da zan So abin da zan iya ce maka dai alhamdulillah Allah ya bani ikon wallafa waƙoƙin da dama.
Masha Allah, masha Allah.
Yauwa.
To a cikin waƙoƙin nan naka da kai, akwai wacce kai wa bidiyo?
Eh, akwai videos, akwai video album ɗina da zai fita.
Okay. Okay.
Mai suna Zancen Zance.
Zancen Zance. To shi kenan, to masu kallon mu su saurari fitowar album ɗin kenan.
Zancen Zance. Ai zan iya cewa ma su kunna kai cikin kasuwa su bazama su je su ta neman Zancen Zance don su ga wainar da aka toya a ciki.
To shi to akwai wanda aka kawo mana mu saboda wannan nishaɗin masu kallon mu da su kalla su ma?
Ƙwarai kuwa. Eh, akwai wacce za a san musu.
Wace waƙa ce? Eh, wacce ce a ciki?
So, na taho musu da Silken So, na kuma taho musu da Ladan Noma.
Silken So, eh. Ladan Noma.
Amma a cikin Ladan Noma kar su ganni ina birgima a caɓalɓali su yi zargin wani abu. Duk wanda yake da tambaya sai ya zo ya kama ka.
Ana shiga uku. To, Yaro 2K, na ji ka ambaci sunan wata waƙa wai Ladan Noma a cikin waƙoƙin da kace za mu kalla.
Ah.
To wai meye ya sa kai kake ka kawo, daga ina wannan basira ta zo ma? Kuma meye ya baka wannan tunanin cewa wai bari ka yi waƙa mai ma'ana Ladan Noma? Me yasa, me ya kawo irin wannan tunanin?
Yauwa. To, ladan noma dai kalma ce da muka ji iyayenmu na can baya suna amfani da ita akan wani auratayya da aka yi a wancan lokutan.
Eh.
Duk da dai wannan lokutan ba mu taso mun tarar da wannan ɗabi'a ba.
Eh. Gaskiya ne, gaskiya ne.
So, waƙar ladan noma waƙa ce na yi ta don nishaɗi, waƙa ce da take nuna cewar na yi aure da ni da matata a ƙauye amma a irin rayuwar ƙauye.
Na'am. Eh, eh.
So kuma na fito ina son ta a waƙar Ladan Noma, ni na haƙura an yi auren amma ita ba ta haƙura ba.
Eh. Allah sarki.
To shine a waƙan ina rarrashinta ne akan cewa tun da iyaye sun ɗaura to mu bi maganar iyayenmu mu haƙura mu zauna mu rufa kanmu asiri.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. To.
To ana cikin haka sai abokina ya shigo ya ji mu muna tababa.
Eh. Na'am.
To ya shigo akan ya zo ya yi rabon faɗan da yake tsakaninmu. To da dai muka ba ta haƙuri sai ta shiga ɗaki. Muna tunanin ta haƙura ne. Ashe bindiga ta ta je ta ɗauko ta harbin tsuntsaye.
Subhanallahi.
To dai drama ce dai sosai dai a cikin abun nan ne?
Yauwa, to shine abin da ya kai mu cikin caɓalɓalin muka faɗi. To kuma caɓalɓali ya wanke mu, ta kasa gane waye mijinta balantana ta harbe shi.
A Allah sarki. Allah sarki, Allah sarki.
San ki nake ba zana bar ki ba, ƙaunar ki nake ba zan sake ki ba. Haba matata kar ki sani fargaba, ki sani matata ni ban wahalar da ke. Aure in na so zan ƙaro har da ke. A cikon umarni na zaɓi zama da ke. Magana ta iyaye ban so in tsallake. Ki sani daga sa'in da muka yi aure da ke, dukkan nauyinki a wuyana duk yake. To da me na rage ki matata har kike, sosai na sake ki har hawaye na zuba.
Eh, tun farko ban so auren ka ba, kin ka nake ba za na so ka ba, banda iyaye ma ba zan kalle ka ba.
Ba zan taɓa ƙin ki ba matata, kin bi ta zuciya. Umarni na cika auren ki da ban shirya shi ba. Ni naki ne matata, kar da ki da ni. Ni mijinki ne, aljanna kike nema da ni.
To a yanzu kenan kana nufin waƙoƙin naka ma, tunda abin gaskiya da gani da alamu kamar akwai nasara a cikinta, har album ma za ka fitar kenan.
Insha Allah. A album bidiyo ma kuwa insha Allah.
To yayi kyau. To yanzu a gaba a cikin ita wannan faɗi tashi da waye me wani waɗanne irin ƙalubale ka taɓa fuskanta a cikin harkar nan ta waƙa?
In ma ba harkar waƙa ba, idan muka ce ƙalubale a cikin rayuwa, a kowace sana'a da ka ɗauka wacce ta ɗauki wani ɓangare daga cikin rayuwarka kuma take baka tallafi, dole za ka samu ƙalubale.
Na'am. Mhm. A gaskiya ne.
Ka samu ƙalubale ma a cikin makaranta yayin karatu, balantana yayin aiwatar da sana'a.
Dole. Aiwatar da sana'a, gaskiya ne.
So ƙalubale za ka yi ta cin karo da su tun daga kan ita kanta rera waƙar.
Mm.
A'a, wata waƙar da za ka fitar ma'anarta ba ta gama shiga zuciyar mutane ba, a yi mata kallo ta wani ɓangare daban.
Eh.
Ka ga wannan ma ƙalubale ne.
Mhm. Eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
A'a, ka yi aikin ne irin ana jiran ƙwaya-ƙwaya, ka san abu na na'ura kenan ko? Ka zo a nemi aiki a rasa ko kuma wani sashi daga cikin aikin ya gudu.
Gaskiya ne, gaskiya ne. A rasa, gaskiya ne.
Ko kuma ka ga kamar yanzu da na san da dama an gagga tallan bidiyo album ɗina, so ana ta neman abin ana kuma buƙatar da ya zo, to kulliyomin ganin mutane a'a to ai tun da an kammala album ɗin nan ko kai ne baka saki ba.
Mm. Mm. Eh.
To ka ga wannan ma ƙalubale ne. Kuma ka ga matakin kasuwa abu ne wanda ya danganci mai siya da kuma shi mai sakin abu ko ba gaskiya ba.
Me sakin abu, eh, gaskiya ne.
To ƙalubale sai dai mu ce Allah ya dinga jaraban mu da abin da zukatanmu za su iya ɗauka.
Za su iya ɗauka. Gaskiya ne.
Addu'an mu kenan kawai.
Gaskiya ne. To Allah ya taimaka. To kuma a hakan ma na san ai da nasarori ko?
Amin dan Nabi Rahmatu.
Ko za a ɗan gaya mana, a gaya mana ko su ma ɗin ba za a iya gaya wa masu kallon namu ba.
A alhamdulillah, alhamdulillah.
Dan kai na ga kamar waskewa kake.
Ba gaskiya ba ne.
To gaya mana nasarorin da ka samu a eh na'am, na'am.
Nasarorin da na samu a harkar waƙa suna da yawa, sai dai in faɗa maka wasu daga ciki.
Yauwa, to wasu daga ciki.
Ko da masoya da Allah ya bani wanda za a kira ni ko ta ɓangaren kafofin sadarwa na ko a yi min maganganu ta yanar gizo-gizo da ake haɗuwa, a yi maka magana fatan alkhairi, a kira ka a tambayi lafiyarka, lafiyar iyayenka, a yi gaisuwar mutunci da kai, wannan nasara ce.
Na'am. Mhm. Eh, eh. Gaskiya ne. Mm. Na'am. Eh, gaskiya babba ma kuwa.
Sunana, waƙoƙina sun je inda ni har yanzu ban je ba.
Mm.
Wannan ma nasara ce.
Gaskiya.
Banda 'yan canjin da muke samu kuma mu saka a aljihunmu.
Yauwa, to ai shine ka ji ai abun yaji yajin ai su ake nema, ko ba haka ba ne?
To ka ga
To wani irin fata kake da shi a ƙarshe?
To, fata na a nan shine Allah Ubangiji ya ba mu ikon ci gaba da aiko saƙonninmu zuwa masu sauraronmu da kuma a ci gaba da fahimtar saƙonnin.
Mm. Gaskiya ne.
Sannan kuma idan an ji kuskure dama ɗan adam ɗan haka ne.
Ne, gaskiya ne.
A dinga neman mu ta ɓangarorin da za a iya samun mu a gyara mana kuskure.
Gaskiya ne.
Yauwa shine fata na.
To malam, mun gode Yaro 2K da ka zo wannan ka halarci wannan shirin namu.
Ni ma na gode.
Allah Ubangiji ya ba da nasara kuma Allah ya ƙara buɗi, ya ƙara basira.
Amin. Amin dan Nabi Amin dan Nabi Rahmatu.
Mun gode, mun gode.
Na gode.
A masu kallon mu, kun ga yadda hirar tamu ta kasance da wannan matashi mawaƙi mai hazaƙa, wato kuma wanda ake kira da Yaro 2K. Da fatan hirar tamu ta nishaɗantar da ku. A kasance da mu a shirin namu na Matasa 360.
Ke ce ta farko ta ƙarshe san kina mato.
Tauraro na riƙe na amana san kana gino.
A daren alkhairi na sake san kina gino.
Lale da hati sanyin rai har idaniya.
Tauraruwa riƙe na amana san ki na mutu.
Kai ne a rai zuciya na baka kai ɗaya.
Tauraruwa riƙe na amana san ki na mutu.
In babu kai sahibi zan yi hajijiya.
Tauraruwa riƙe na amana san ki na mutu.
Karfe ni ka saya ne zuciya ta bar rawa. Kai ne a rai baya kai gare ni gaskiya.
Na sa silken so daren alkhairi na.
Ina son tun wajen 2000 and shekara ta 2005 muka fara yi tunanin ƙirƙirar ita wannan ƙungiya ko ita wannan cibiya.
To, masu kallon mu, barkanmu da dawowa.
Ta masu kallon mu, Maryam kenan a fannin mu na me ake yayi, da fatan kuma za a amfana da abubuwan da ta gabatar. Yanzu kuma za mu dora da fannin kundin rayuwar matasa, inda muka yi hira da matasa masu tallafawa matasa masu baiwa. Matasan sun yawa ko?
Eh, suna da yawa.
Ta masu kallon mu, ku biyo mu don ganin yadda hirar da su za su kasance.
Sunana Sadiq Nasib Ahmad Danpullo and sunan organization ɗin kuma International Foundation for the Development of Gifted and Talented People. So a Hausa kamar cibiya ce ta taimakon 'ya'yan baiwa. Only people, mutane da suke da baiwa da kuma hazaƙa a cikin abubuwan da Allah ya hore musu. Ina son tun wajen 2000 and shekara ta 2005 muka fara yi tunanin ƙirƙirar ita wannan ƙungiya ko ita wannan cibiya. And kuma gaskiya abin da ya ja hankalinmu shine kallo muka cewa duk wata ƙasa a duniya da ta ci gaba ta kowane ɓangare ma ba ta ci gaba ba sai da ta yi amfani da 'ya'yan ƙasarta wanda Allah ya ba su wata hikima da basira da hazaƙa ta musamman, sannan wannan ƙasa ta samu wannan ci gaba. Kuma ita wannan basira da fasaha ba lalle ne sai mutum ya je makaranta ba. Kusan yawancinsu ma ba su je makarantar ba, daga baya ne ake taimaka musu je makarantar. To amma dai ba wata ƙasa a duniya ta ci gaba ba tare da wa'annan 'ya'yan baiwa masu basira da fasaha ta musamman ba. And bayan mun zo mun yi ƙoƙarin yadda za mu ƙirƙiri ita wannan ƙungiyar, to sai muka cewa kuma ita kanta Najeriya mu ma muna da irin wannan 'ya'yan baiwa wanda Allah ya ba su basira da fasaha ko kaifin basira na ƙirƙire, musamman wajen ƙirƙire-ƙirƙiren abubuwa wanda mutum zai ƙirƙiri abu da kanshi, Allah ne ya saka masa kawai ƙirƙira. To sai muga idan aka bar su haka kawai kara zube, to maganar gaskiya Najeriya ba za ta ci gaban da ya kamata ta ci gaba ba kamar yadda ragowar ƙasashen duniya har a Afirka nan ma akwai wanda suka yi amfani da irin waɗannan mutane da suke da su kuma suka ci gaba. Sai muga me yasa mu ma ba za mu iya ƙirƙirar ƙungiyar da za ta iya ƙoƙarin nemo waɗannan 'ya'yan baiwa kuma a ga yadda za a taimaka musu, a tallafa musu don a amfana da irin wannan abin da suke da shi, wanda kuma ƙasar mu ma za ta samu ta ci gaba. So wannan shine dalili da ya sa muka fara tunanin ƙirƙirar ƙungiyar, har muka ƙirƙire ta kuma har muka yi mata rijista. To gaskiya dai kamar yadda kika sani, ƙungiya kala-kala ce, amma dai yawancin ƙungiya mai zaman kanta ita ce ake kiranta non-governmental organization, wanda ƙungiya ce wanda duk duniya an yarda da ita, a ƙasashen Turai ma suna da shi, a duk duniya ana da su, wanda ƙungiya ce ba ta neman kuɗi ba, ba kuma business take samun kuɗi ba. A yawanci abin da suke ake yi shine daga farkon yin ƙungiyar, su waɗanda suka ga suna so su taimaki al'umma ta hanyar wannan ƙungiya shine suke ƙoƙarin yadda za su yi su nemi kuɗin da za su yi wannan akan kansu. Idan sun nema kuma suke ware mata manufofinta da kuma me suke so su yi, me kuma suke so su cimma a rayuwarsu, which is da yawanci sun fi ita ƙungiya non-governmental organization ta fi of it's more of kamar taimakon al'umma ko kuma society. Haka mu mata mu take. To amma mun ɗauki wani ɓangare ne wanda mutane da yawa ko even har gwamnati ma wani lokaci za ga cewa kamar ta kau da kai, ta manta da wannan ɓangare. To gaskiya abin da muka fara ƙoƙari shine yaya za mu nemo irin waɗannan mutane, domin idan baka da su sun zama members ɗinka, to zai zamanto kamar ma abin da ka zo yi ba za ka iya yi ba. To kuma idan za ka biyo, in za ka nemo su, sai ka ƙirƙiri wani program, sai ka ƙirƙiri wani kamar wani aiki da za ka yi tare da su. Shine kamar ba kawai ka je ka nemo su zama member kuma ka zuba musu ido kana kallon su ba. Shine dalilin da ya sa muka ce to bari mu fara daga nan Kano. Organization ɗin da is international, na duniya ne gaba ɗaya. To amma dai a Kano muke basing, though dai muna da office office kala kala har a wajen Najeriya ma muna da shi. To amma dai a nan Kano sai muka ƙirƙiri wani program, Kanawa Talent Hunt. Shine kamar farautar 'ya'yan baiwa masu hazaƙa ta musamman a cikin Kano State, wanda a 44 local government, wato local government guda 44 na Kano State gaba ɗaya, ko ina in Allah ya yarda muna nan muna zaƙulo su kuma muna fito da su, wanda za a shirya musu wata gasa Wanda za a zo kowa ya nuna mai Allah ya bashi, mai Allah ya hore masa na fasaha. Musamman mun fi mai da hankali akan technology, shine harkar kamar kere-kere, tunda yawancin ci gaba da aka yi yanzu a duniya na harka ne na kere-kere. To muna godiya ga Allah ƙwarai da gaske ta yadda muka yi haɗa gwiwa, which is tun farkon haɗa ita ƙungiyar muke da alaƙa mai ƙarfi ƙwarai da gaske, kusan ma iya cewa members ne ko iyayen ƙungiya ne. Akwai Bayero University, Jami'ar Bayero ta Kano, akwai special education kamar department, ɓangare ne na karatu na musamman a cikin Bayero University din. Akwai kamar su Professor Gaji da su Dr. Awal, wayannan members mu ne, kamar patrons ne na organization ɗin nan. Mun zazzauna da su ƙwarai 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 da gaske, wanda har a yanzu idan mun samo irin wayannan 'ya'yan baiwa, su muke kai wa Bayero University Special Education din su tantance irin baiwar da wane yake da shi da irin kaifin basirar da yake da shi, sannan kuma a ɗora shi akan gwadaban da ya kamata kafin mu zo wancan program da muke cewa za mu yi na Kanawa Talent Hunt, wanda Kanawa Talent Hunt nan kamar gasa ce, kamar yadda na faɗa, ta 44 local government ta Kano State gaba ɗaya. Kuma mun nemi haɗin gwiwar ita gwamnatin jihar Kano, ta yadda ta amince. In fact, bai fi sati 2 ba ko sati ɗaya suka yi approving wasu 'yan kuɗi, ko ce wasu kuɗi wanda za mu haɗu da su Gifted and Talented Foundation, da su Special Education Bayero University, da kuma Chamber of Commerce, da ina zaton har da Arewa 24, don su ma partners ɗinmu ne. Mun tura musu takarda na cewa su zama partners ɗinmu, kuma sun yadda sun amince sun zama partners. Saboda haka duk abin da za mu yi tare za mu yi. Da kuma ita kanta Kano State Government, about ya kai kamar ministry guda biyar ko shida, wanda duk tare za mu haɗu mu ringa goyon round, muna tafiya 40 har mu gama wannan 44 local government ɗin. Kuma already mun riga mun tuttura musu da form ɗinmu ta hanyar commissioner, ko kuma ce Ministry for Local Government, ma'aikatar ƙananan hukumomi na jihar Kano. Tana aka tura da kowane 44 local government, aka tura mai da form ɗin shi, wanda a nan ne su a can su ma suna ƙoƙarin zaƙulowa. In sun zaƙulo sun ga ka cancanta, sai a baka wannan form, sai ka cike, kuma sai ka rubuta abubuwan da Allah ya hore maka. Haka mu ma nan muna iya neman su ta ɓangaren media, kamar akwai Rahama Radio, mun yi program ƙwarai da gaske da su, kuma ta wannan hirar da muke da su mun samu mutane ƙwarai da gaske, yara wanda wani abun in ka ji ko ka gani sai kai mamaki kamar ma ba baki ba ne ko kamar ba dan Kano ne yake da wannan abun ba. To gaskiya dai a yanzu currently dai halin da muke ciki kenan. Kuma gaskiya magana muna samun goyon baya ƙwarai da gaske ta gwamnatin jihar Kano, musamman ta hanyar shi kwamishina na information da kuma executive secretary na history and culture na Kano State, ƙwarai da gaske. To gaskiya abin namu mun ɗauko shi da girma, kuma da cikin yardar Allah mun ɗauko shi da girman, kuma sai muke samun goyon baya na mutane ƙwarai da gaske, musamman ma organization ko corporate organizations. Kamar yanzu akwai Dangote Foundation. Dangote Foundation ya yarda cewa za su shigo cikin al'amarin lokacin da za mu yi ita wannan gasa ta wannan 'ya'yan baiwa, wanda muna kyautata za mu iya samun sama da mutum 500 waɗanda za su iya zuwa da abin da za su nuna. Wani abin idan sun nuna, duniya ma in ta gani za ta yi mamakin ya aka yi aka samu irin wannan abin a cikin jihar Kano ko kuma a Najeriya. To kamar Dangote Foundation, akwai GT Bank da FCMB Bank, wannan duk mun tutura musu da takardu neman mai partner da su a matsayin sponsors. Kamar Chamber of Commerce, ita dama wannan ta fi iya kasuwanci akan komai. Ita ma jira take kawai mu zo ga wannan program, tun dama ita ma mun haɗa jiki da mun haɗa ƙarfi da ƙarfe da su. Da an ga wa'annan yaran za a ga yadda za a yi a taimaka musu don yadda za a tabbatar da abin da suke kirkira ɗin nan. Kuma kamar da kika tambaya cewa ta ya za a taimaka musu, to tsarin da muka fito da shi shine idan ma an gama gaba ɗaya program ɗin, za mu samu waɗanda suka fi cancanta, ba za su gaza mutum 50 ba, wanda su ne wanda za mu iya nuna su a duniya ma mu ce ga abin da suka zo da shi. Na farko akwai wanda za ki ga cewa karatu ya kamata a taimaka musu su koma makaranta. Akwai wanda ke ga daga nan abin da ya kawai kamata kawai Dangote kamfani ya bashi aiki ko wani kamfani ya bashi aiki, kawai zai tafi direct kuma a bashi aiki kuma zai iya yi. And sannan akwai wanda kuma training suke buƙata, maybe kai su China ko Germany ko America a musu wani special training. Da sun samu wannan training din suka dawo nan, to za ka yi mamaki kuma yadda za su bunƙasa maka. Akwai wanda kuma kawai kayan aikin za ka sai masa a nan local garinka a nan Kano, in ka sai masa ka ƙara wa workshop ɗin shi girma, ka ba shi abubuwan da ya kamata, to zai iya in da yana da ma'aikata biyu ko uku, ya zai iya ɗauka maka sama da mutum 100. So empowerment kawai suke buƙata, ka taimaka musu da kayan aiki ko kuma da cash, kuɗi da zai je siyo wannan kayan aiki ya bunƙasa al'amarinsa. To mu abin da muke so shine da yardar Allah daga wannan karan, da a baya an yi musu irin wa'annan, sai dai ba mu muka yi ba gaskiya. Akwai tarurruka da aka yi, akwai competition ko kuma gasa da aka shirya musu. Yawanci in aka yi sai dai kawai a ba su kwalin certificate a hannunsu a takarda, a dan ba su wani dan kuɗi zai ci gaba da irin wannan rayuwar. To wannan karan so muke da yardar Allah In dai har ka ƙirƙiri abin da zaka iya nuna kuma a gani, to daga nan rayuwarka ta canza, rayuwar familin ka ta canza, har rayuwar wasu ma ta canza ta hanyar ka. Don ba za a baka haka ba. In aiki ne, za a sa maka aiki mai kyau. In makaranta ce, za kuma makaranta, ko a Najeriya ko a wajen Najeriya. Idan kuma kayan aikin ya kamata a baka, to za a baka da yardar Allah, tunda mun samu goyon bayan Kano State Government, mun samu goyon bayan har da wasu manya-manyan ƙasashe na duniya. Akwai wannan alkawarin tsakaninmu da embassy ɗin su ta nan cewa za su shigo cikin al'amuran kuma a ga yadda za a zakulo su kuma a taimaka musu idan an yi wannan gasa da yardar Allah. Gaskiya matsalolin da muka fuskanta bai wuce na maganar kuɗi ba gaskiya, don duk abin da za ka yi sai kana da kuɗi. Saboda yanzu wannan office ɗin da ke gani, mu muke biyan kaya mu, ba wanda ya biya mana, sai dai kawai akwai patrons ɗin organization, wannan su ma members ne. Saboda haka dole in ce mu akwai kamar iyayen ita ƙungiya, akwai trustees, su ne amintattun ƙungiya, da kuma su executive members na ƙungiya, da kuma members na ƙungiya. To wa'annan su ne iyakacin su kenan, daga iyayen ƙungiya da amintattun ƙungiya da kuma executive shugabanni kenan da kuma membobi. Iyakacin mu kenan muke haɗa kuɗin da muke tafiyar da wannan organization ɗin. Duk abin da muka yi, da shiga media da muka yi, da wani form da muka buga, da wasu da kuɗin office, da furniture na office, da duk abin da muke yi, da reaching out da muka yi har ƙasashe, har buɗe office da muka yi a America. Right now muna da office yanzu haka nan a America, muna da office a Lagos, muna da office a Abuja, muna da office a Kano. So sannan muna ƙoƙarin buɗewa kuma insha Allah a Egypt da South Africa. To kin ga duk wani abin da muka yi, ba wani wanda zai ci ya taimaka mana da kwandala ko wata gwamnati. A wannan karan ne Kano State Government ta yi mana approving kuɗi ƙwarai da gaske masu yawa, wanda za mu tafi nemo mata wa'annan 'ya'yan baiwa ɗin a cikin 44 local government. Kuma idan an zo an yi wannan competition an zakulo su, da yardar Allah ba za a bar su haka ba. Kowa daga nan zai san matakin da zai taka na rayuwa. Kamar yadda misali a nan Kano an yi mutane kamar akwai a nan Rijiyar Zaki. Rijiyar Zaki an yi mutumin da ya yi yaro ne ma ya yi jirgin sama, ya kera shi kuma yana tashi har ya tafiya. A garin nan an samu wanda yake iya matsar fetur daga cikin ledar pure water. An samu yaron da ya ce mana shi in za a yi competition din, wallahi ba zai zo a ƙasa ko a mota ba, a jirgin da ya kera na sama a nan zai to, sai dai a kauce a bashi hanya, zai to a sama. To kuma yana nan yana kerawa a yanzu haka nan. Saboda haka mun samu mutane kala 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 kala. In kin ga abubuwan da yara suka zo mana shi sai ki mamaki. So muna da data din su kuma muna da komai nasu, jira kawai muke Allah ya tabbatar mana da wannan. So Kano ta ga abin mamaki da yardar Allah, kuma har duniya ma ta mamaki da abin da za mu nuna mutane ta wayannan ƴaƴan baiwa da muke da su a cikin lungu da sako. Kuma wayannan ba sai mutum ya je makaranta ba. Ko da baka je makaranta ba, in dai kana da abin da Allah ya hore maka a kanka, to in ka kera shi, ka yi shi, ko na kwali ko na ƙarfe ko na roba ko na zane ko na menene, in dai abu ne wanda yake special wanda ba kowa za a ga yana da shi ba, to da yardar Allah muna buƙatar ka kuma muna so mu nemo ka, mu zaƙulo ka dan kai ma ka zo ka nuna mai Allah ya hore maka, kuma a ga da kai ma rayuwarka za ta canja har ya taimaki society gaba ɗaya da yardar Allah.
To, masu kallon mu, barkamu da dawowa. Kun ga yadda hirar tamu ta kasance da kuma da matasa masu hazaƙa.
To yaya ne, guda ɗaya za ka yi, za ka ajiye wannan ɗin ne kuma za mu kakkare ko yaya?
Ah, okay, to. To shi kenan. To da haka da haka kuma shirin namu ya zo ƙarshe na wannan sati.
Na'am.
Kamar kullum muna fatan cewa dai matasa za su mai da hankali wajen ganin cewa sun taimaka wa kansu kuma sun sama wa kansu abin yi.
Kasancewar su ne ginshiƙin gina al'ummar kamar yadda ake cewa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Idan Juma'a za ta yi kyau tun daga Laraba akan gane.
Ake sani.
To a madadin dukkan waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, kama daga Kawu Tanko, Bala ne da ma dai wanda zan ce ko da yake ba za a kira sunan shi ba kan mashi baƙin ciki.
Eh,
To masu kallon, ku kasance da mu a mako na gaba idan Allah ya kai mu.
to bismillah ku ba, ina ta a ai bana ruwa.
Na zaci ba za ka yi bismillah.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na matasa a 360. Sunana Abdulhamid Suleiman wanda aka fi sani da A-Style, tare da
Hafsat Usman. A kamar kullum masu kallon mu, za mu kawo muku fannukan da muka saba kawo muku tun daga dandalin matasa, inda muke jin kan matasa a kan It's natural. Waje kenan. Sai kuma fannin me ake yayi, inda muke tare da Maryam Suleiman don ganin abin da take tafa da shi a wannan mako.
Sana kuma na manta abin da zan faɗa. Kuma faɗa Hausance. Alright. Ina mai ƙoƙari Allah kake fara. Let's go.
To.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa, da fatan an yi nishaɗi.
To, masu kallon mu, barkamu da dawowa. Yanzu kuma za mu ɗunguma mu je mu shiga cikin kundin rayuwar matasa, mu ga yadda aka yi hira da Matalu. Me yasa kake wannan kallon?
Kuma ɗunguma ba?
Ya ɗunguma za mu yi. Yawwa. Ba komai, gida muke ci. Okay.
Bye now.
To, masu kallon mu, barkamu da dawowa.